BBC. Qatar ta ce tana jiran matsayar Isra'ila kan yarjejeniyar zaman lafiyan da shugaban Amurka Joe Biden ya gabatar mata a makon jiya kan rikicin Gaza. Kakakin ma'aikatar wajen Qatar ya ce ta da shugaba Biden ya yi zai iya samar da zaman lafiya na dindindin a Gaza. Amurka ta gabatarwa da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya shawara kan wasu matakai uku da za a bi domin kawo ƙarshen yaƙin da ake yi da kuma sakin waɗanda aka yi garkuwa da su. Jami'an ma'aikatar sufuri a Japan sun kai ziyara hedikwatar kamfanin haɗa motoci na Toyota a wani ɓangare na binciken da ake yi na karya ka'idar gwajin motocinsu. A ranar Litinin ne shugaban kamfanin ya nemi afuwar abokan hulɗarsa a game da matsalolin da ake samu. Ana kuma bincike kan wasu kamfanoni guda huɗu na daban da suka hada da Honda, Mazda, Suzuki da kuma Yamaha. Binciken ya samo asali ne a bara bayan wani kamfanin abokin hulɗar Toyota da ake kira Daihatsu.